Abdulrashid Maina ya yanke jiki ya faɗa a lokacin da ake sauraron ƙararsa a kotun Abuja. Gwamnan jihar Kaduna ya ce akwai yiwuwar za a sake shiga kullen corona a jihar. An rage kuɗaɗen sayar da data a Najeriya. Akwai mu da bitar jaridar Almizan ta wannan makon wanda Ibrahim El Tafsir zai gabatar. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a labaran Almizan TV wanda ni Aisha Kazimiya zan gabatar. Tsohon shugaban kwamitin yi wa tsarin fansho na Najeriya garan Bawul, Abdulrashid Maina, ya yanke jiki ya faɗi a kotu a yayin da ake sauraron ƙara akan tuhumarsa da ake yi akan albazarancin dala biliyan 2. Wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta ya nuna Maina ya yi zaman zauna ka ci doya da manja a yayin da ake riƙe da shi bayan ya farfaɗo. A kwanakin baya ne dai aka kama Maina a jamhuriyar Nijar, inda 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka tasa ƙeyarsa zuwa Najeriya domin ci gaba da shari'ar bayan ya tsere daga belinsa da aka bayar a kwanakin baya. Hukumar EFCC ke ƙarar Maina akan tuhume-tuhume 12, daga ciki har da mallakar manyan kadarori a Abuja, babban birnin Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El Rufa'i ya ce akwai yiwuwar sake sanya dokar zaman gida a jihar sakamakon samun karuwar masu kamuwa da cutar COVID-19. Mai taimakawa gwamnan a kafofin watsa labarai, Abdullahi Yunus Abdullahi, ya ce kare dukiyoyin da rayukan al'ummar jihar wajibi ne akan gwamna, shi yasa ya yi wannan jan kunnen. Abdullahi ya ce tabbas gwamnan zai sake sanya dokar zaman gidan muddin jama'a suka ki kiyaye hanyoyin hana yaduwar cutar da kuma ci gaba da samuwar karuwa masu kamuwa da cutar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da zabtare farashin data fiye da kashi 50 cikin 100 bayan umarnin da ta baiwa hukumar kula da kamfanonin sadarwar ƙasar na NCC na fito da matakan aiwatar da hakan a hukumance. Ministan sadarwa Dr. Isa Ibrahim Pantami, wanda ya sanar da hakan a shafinsa na Twitter ranar Alhamis, ya ce matakin ya yi daidai da umarnin da ya baiwa hukumar ta NCC na bijiro da matakan rage farashin datar domin sauƙaƙe wa jama'a. Ƙasashen Afghanistan da Iran sun ƙaddamar da titin jirgin ƙasa da zai haɗe ƙasashe biyu. Da zarar an kammala layin dogon, hakan zai taimaki Afghanistan ta rinka shigo da abinci cikin ƙasar daga Iran, wanda hakan kuma zai bayar da dama ta haɗa titin jirgin ƙasar da Turkiya. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya bayyana wannan yunkurin a matsayin tarihi ga dukkan ƙasashe biyu. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma ga Ibrahim El Tafsir tare da bitar Almizan.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin bitar jaridar Almizan ta wannan makon. Jaridar mu ta wannan makon bugu ne na musamman ta ranar Juma'a 25 ga watan Rabi'u Sani 1442, wanda ni Ibrahim El Tafsir Potiskum zan gabatar. Babban kanun labaran wannan jarida shine shekaru 5 da kisan kiyashin Zaria, abubuwan da ba za a manta ba. Domin jin cikakken wannan labari sai a duba shafi na 3 da na 15 a cikin wannan jarida. Sai kuma mahara sun kashe sarki, sun sace takwas a Zamfara, sun kashe manoma bakwai, sun yi awon gaba da 30 a Katsina. Don jin wannan labari sai a duba shafi na 20. Yadda aka ƙona mana gida a Kaduna lokacin Ashura. Domin jin wannan labari, domin karanta wannan labari sai a duba shafi na 7. Shin gwamnatin Kano aka damfara ko Farfesa Ganduje? Domin jin cikakken wannan labari sai a duba shafi na 15 a cikin wannan jarida. Idan muka duba shafi na 5 a cikin wannan jarida, za mu ga abin da ya sa ban ɗauki lauya a kotu ba a shekarar 1998, in ji Sheikh Zakzaki. Wannan tattaunawa ce ta can baya. Domin jin me ya sa malam bai ɗauki lauya ba a wancan lokacin, sai ka duba shafi na 5 na jaridar Almizan ta wannan makon. Daga nan sai mu garzaya shafi na 7, inda saƙo ga 'yan uwana matan shahidai. Domin jin wadda ta faɗi wannan saƙon sai ka duba shafi na 7 na cikin wannan jarida. Yadda aka ƙona mana gida a Kaduna a lokacin Ashura. Domin jin cikakken wannan labari shi ma dai yana nan a shafi na 7. Daga nan sai mu garzaya shafi na 16 a cikin wannan jarida ta wannan makon. Abin da ya sa muka zaɓi juna a matsayin abokan zama. Domin jin waɗanda suka faɗi wannan sai ka duba shafi na 16 a cikin wannan jarida ta Almizan. Daga nan sai mu garzaya shafi na, daga nan sai shafi na ƙarshen cikin wannan jarida, abin da ya sa muke So Buhari ya sauka, in ji dattawan Arewa. Domin jin dalilin da yasa suke so Buhari ya sauka, sai a duba shafi na ƙarshe na cikin wannan jarida.
Da bitar Almizan muka kawo ƙarshen wannan labarai na Almizan. Ni Aisha Kazimiya nake cewa ku huta lafiya.